Da 'yan uwanmu na cikin gari, da 'yan ɗariƙarmu na ƙauyuka, da 'yan ƙauyukanmu, da 'yan ɗariƙarmu na ƙananan hukumomi, muna da bakin faɗa. In Allah yadda kuma za mu faɗa, ba za mu zaɓi maƙiyin Shehu Tijjani, maƙiyin Shehu Ibrahim, maƙiyinmu mu ba shi dama ba. Wannan ba wani yaudara, don addini ne. Amma muna nanatawa, in Allah ya bashi kuma ba abun da muka iya, domin malikal mulki tutil mulka man tasha. Allah ne mai bayarwa, ba abun da muka iya, sai dai mu kira shi mu ja hankalin sai da ya sauke nauyin amana. Amma in dai ƙuri'ar mu za ta yi tasiri fa, ba za mu zaɓe shi ba. Wannan ita ce maganar gaskiya, ita ce matsayar dukkan ɗan ɗariƙa. Kar mu 'yan ɗariƙa ba ma tare da Profeso 100% ba ma tare da shi. Dalilin mu kuma shine ba wahabiye ne, mun sani kuma duk inda ba wahabiye yake maƙiyin sufaye ne. Ba wulaƙanci da cin mutunci da ba a yi mana da duk damar da bawahabiye ya samu. Wannan abu ne a zahiri. Misali, kullum nan MSS kawai da muke da shi a jami'o'i, idan an san kai ɗan ɗariƙa ne, ko membership ba za a baka ba, ballantana a zaɓe ka amir ko a zaɓe ka a wani wata babbar kujera a MSS ba. Sannan muna ganin irin wanda zai mana wulaƙanci a sunan Wahabiya ko Izala, ɗariƙar da ya tarar, amma da yake sun ɗan samu dama sun yi ƙarfi a waɗansu ɓangarori, sun zo suna wulaƙanta mu. Don Allah, wanda zai samu ƙaramar dama ta MSS kawai bai bar mu ba ya wulaƙanta mu, ina ga mutumin da zai samu mulki na gaba ɗaya a kanmu? Ba za mu kai labari ba. Da haka ba wahabiya maƙiyin ɗan ɗariƙa ne. Da haka mu in dai mutum zai amsa sunan rigar wahabiyanci ko ya amsa sunan rigar Izala, wallahi ba yadda za mu yan ɗariƙa. In ma wani ɗan ɗariƙa ya ce suna tare da shi, wataƙila neman abinci ne. Amma muna gaya wa magoya bayan malam, wallahi ba za mu yi ɗan Izala ba, ba za mu zaɓi malam a matsayin gwamna ba. Wannan kuma ƙwanƙwasawa aka fara, ba a ce komai ba. Don haka ƙalubalen da ke gaban malam ba ƙarami ba ne, kamar yadda Sarkin Sha'irai ya faɗa. Mu 'yan ɗariƙa ba za mu zaɓe shi a matsayinmu ba. Idan kuma za ku ci gaba da cewa malam malam, akwai waɗanda ba musulmi ba, su ba malam ba ne a wurinsu, ba za su zaɓe shi ba. Da haka ku daina ɓata mana siyasa, ku fito da shi a matsayin ɗan siyasa kawai, ku bar shi a matsayin honorable. Sannan abun da muke ƙara dubawa shine shi ba wahabiye, musamman wanda ya kai irin wannan matsayi da shehi ya kai, mai wa'azi, mai da'awa a ciki, wanda muna da yaƙini tanadinsu da damar da duk suke nema, ƙarfinsu don su zo ne kawai su yaƙe mu. Yaƙin nan kuma muna gani a zahiri. Nan misali kawai za mu bayar a Mali, ƙasar Mali, lokacin da aka samu wata gwamnati wai Ansaruddin ta wahabiyawa ne, da suka samu suka yi sanadi gwamnati ta kife, har kaburbura wanda fasar su ma suna bunne, har kaburburan waliyai an je ana cinnawa wajajen wuta ana ƙonawa, kuma da sunan sunna. Nan ɗin ma kuma muna gani wa suke cewa wasu kafirai, su ce mana kafirai, su ce mana 'yan bidiya, su ce mana 'yan gargajiya. Duk wannan fa su wahabiyawan su suke gaya mana. Da Allah, wanda ya samu wannan daman, kana tsammanin zai bar mu sha iska? Sannan kamar yadda Sarkin Sha'irai ya faɗa, mu zaɓi maƙiyinmu ya hana mu wazifa, ya hana mu maulidi, duk da mun sani babu wani bawahabiya da zai yi mafarkin hana mu wazifa ko maulidi ko wani activities da muke yi. Amma hankali da zan ja na 'yan uwa, 'yan uwana 'yan ɗariƙa, idan irin wannan maƙiyi namu ya samu dama, ba zai hana mu duk abun da muke yi ba. Hatta ɗan abun da ake bamu na yaudara, irin shinkafa idan maulidi ya yi, wataƙila a bamu kujeru a je Kaulaha, ba zai fasa ba, zai bayar. Amma mafi ƙaranci shine zai ƙarfafi nasa, zai raunana namu, zai ɗauki manya-manyan muƙamai ya danƙara a ofishin maƙiyanmu, jama'arsa, mu kuma ya ƙyale mu. Ƙarshe mu koma muna neman alfarma a ofisoshin maƙiyanmu. Wannan shine mafi ƙarancin abun da malam zai iya yi, domin ai wai an yi zakaran gwajin dafi. Ai malam ya riƙe manya-manyan muƙamai guda biyu a ƙasar nan, a federal wato level, ba a state level ba.
Da haka duk waɗannan muƙamai da malami ya riƙe, mu 'yan ɗariƙa ba mu ga wani amfani da ya yi mana ba, ballantana za mu ce lallai idan ya samu amanan jihar mu zai kamanta mana. E, ba mu gani ba. Abun da ya yi mana ba za mu ce bai yi kwata-kwata ba, amma idan ka ɗauka ka alaƙanta shi da abun da ya yi wa ɓangarensa, to sunan abun wato tamkar akwai ne da babu, kamar akwai ne da babu. To don haka muna kira, mulki Allah ne ke bayarwa, mu ba za mu iya bawa malam mulki ba, ba za mu iya hana shi ba. Amma fa likulli shay'in sabab, kowane abu yana da sababi. In ka ga mutum ya zama shugaba, ƙuri'a ce ta kai shi. Idan Allah ya kai shi wannan kujera, ba mu isa mu hana ba, sai mu war fatan alheri, mu kuma kira shi, mu ja hankalinsa da ya sauke nauyin amana, ya yi mana duk abun da ya kamata ya mana na amana, domin Allah zai tambaye shi, ya fi mu sanin haka. In Allah ya bashi, ba abun da muka iya, tunda ba mu za mu bayar ba. Amma in dai Allah ya alakanta samun mulkinsa da ƙuri'ar mu, don Allah ya yarda, ba za mu zaɓe shi ba.